Asibitin nan na Hôpital de Référence da ke nan babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Wannan na'ura da kuke gani ita ce za a haƙawa, kuma da ita ce za a gudanar da binciken ƙwaƙwaf ga jikunkunan marasa lafiya don gano abin da ke damunsu na cutar daji, cewa da cutar kansa a turance, sannan kuma a magance ta gabaki ɗaya. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu a nan ƙasarmu ta Nijar a fannin kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Haka zalika, a nan ƙasashe na kusa-kusa baki ɗaya ba wata ƙasa wacce ta samu damar amfani da irin wannan na'ura da za a kafawa a nan Nijar don kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa. Kamar yadda ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, Garba Hakimi, ya shaida mana.
Kun san shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani, kula da lahiyar al'umma abu ne da ke da mai babban mahimmanci a wajen shi. Don shi yasa a yau ɗin, ranar yau, da iko Allah mun zo mun haɗu wannan wuri, shi da kanshi ya zo don saboda a ƙera gidan wani babban inji ne da zai zo da aka ce ma TEP scan. Inji na in ya zo, to lalle inji ne da ya zama to in an sa, in wanda bai da lafiya ya ansa ciki, duk kowane iri ciwo ne a gare shi za a gane ciwon kowane iri ne, kuma za a sani matakin da za a ɗauka bisa ga wannan ciwon. Don saboda shi ne muka zo nan da ni minista da président ta HANEA muka zo tare. Shugaban ƙasa ya zo ya aza wannan birgi na farko don saboda a gina wannan gidan da aka ce ma na TEP scan wannan, za a samu a kula da lahiyar al'umma kamar yadda ya kamata. Kenan bai kai sai mu aika mutanen mu ƙasar waje ba. Wannan TEP scan ɗin, duk mutanen da ke zuwa ƙasar waje, ƴan ƙasar da ke zuwa ƙasar waje saboda su yi binciken rashin lafiya, to don saboda wannan TEP scan ɗin ne. Kenan in mun samu an kawo shi nan, kenan zuwa ƙasar waje biɗan wani taimako ya ƙare, insha Allah.
Tare da ban hannun hukumar koli mai yin kakkau da matsalolin gubar uranium, cewa da hukumar HANEA ne, wannan aiki zai gudana a ƙarƙashin inuwar ofishin ministan da ke kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa dai na ɗaya daga cikin manya-manyan shika-shikan jadawalin jagorancin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya tsara ma ƙasar nan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardi ce, ranar Mardi, 10 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1447, ya yi daidai da 5 ga wata na 8, Août, Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbace haƙiƙan kun ga wata ƙaruwa da ta sami al'ummar ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani. Wani scanner na ake gina gidansa, a jiya suka zo ya aza tubali, a yi commander wannan scanner wanda an tabbatar na nan ga yankin Afirka babu inda ke da kwai shi sai dai ƙasashen Turai. Kuma an zo nan référence za a kawo shi, za a gina masa ɗakinsa inda za a zakuwa a sanya shi, kamar da kuka ji ƙarin bayani daga ministan kiwon lafiya. To Allah ya ƙara mu mai girma shugaban ƙasa lafiya, Allah ya taimake sa, Allah ya shiga a cikin al'amuransa, Allah ya iya masa abin da bai iya ba, Allah kakka bar su da iyawarsu, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, maƙiyansu na bayyane da na ɓoye Allah ka karya musu, maƙiyansu na cikin gida da na waje Allah ka karya musu, maƙiyansu jar fata da baƙar fata Allah ka karya musu. Ƙarƙashin wannan, ‘yan uwana musulmi, ko da wani lokaci na kai muku albishir game da ci gaba da yin addu'a. Addu'a tana tabbatar da alkhairai a cikin duniya. Saboda haka wannan ƙasa tamu ta Nijar, abin da ke ci gaba da taimakonta Allah Maɗaukakin Sarki da aka dogara gare shi, ana roƙonsa dare da rana. Don haka kar ku zub da makamman faɗa. Maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP tsaye suke. Har yanzu wasu ba su yadda makamman faɗa ba. Ko da yake Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya wulaƙantar da su, Allah ya nuna ma duniya maƙaryata ne. Sun ce bawan Allah nan bai da masoya, duniya ta tabbatar da wato kashi 99 cikin 100 na mutanen Nijar duka masoyan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kashi ɗayan nan na abbabu tare da mu. Wannan kashi shine wanda ya zalunce ku, ya ci amanar ƙasar Nijar, suka canye dukiyar ƙasar Nijar, suka ɓata ƙasar Nijar. Ɗaiɗaikunsu suna waje, ɗaiɗaikunsu suna nan a cikin gida, kuma Allah na ta bayyana mana fuskokinsu na asali. Allah ka ci gaba da tona musu asiri. Duk wanda ya ƙi zub da makamman faɗa, Allah ka tona masa asiri a cikin wannan rayuwa. Duk wanda yake ma wannan tahiya maƙarƙashiya, Allah ka tona masa asiri. Duk wanda yake ma wannan tahiya sabotage, Allah ka ƙasƙantar da shi, ka walaƙantar da shi kamar yadda yake mummuna fata ga ƙasar Nijar. Wallahi mutanen duniya sun raida wannan bayan Allah sun zo ne don ceton ƙasa. Kuma ayyuka ga su nan ana yi. Alhamdulillah, yanzu ne ake. Insha Allahu nan da shekara 5 in an ce maka Nijar ta, sai ka ce ba Nijar ce ba. Saboda ayyuka na ake, an zo ne don ceton ƙasa, an zo ne don ceton al'umma, an zo ne don talaka ya amfana. Ba don mu cika aljihai da kuɗi ba, mu ta gwalan mutane muna shiga manyan motoci, ba don wannan ne aka zo ba. In dai don wannan ka taho, to kuma baya ba da kai ba. Wannan tahiya tahiya ce ta ceton ƙasa, tahiya ce ta ceton talaka, tahiya ce ta taimakon al'umma, jin ƙai da tausayi da rahama. To wannan irin wannan tahiya ce, tahiya ce wadda ake mai da 'yan ƙasa bai ɗai, duka su kasance daidai da juna gaban shari'a. Ba tahiya ce wadda ake bambanta 'yan ƙasa. In ka taho da haka, to kuma ganga ba da kai ba. Saboda Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nigérien, Nigérien, ina muku fata alheri da fatan mun tashi lahiya. Wato yau ina so ne ka wanda ya magana kama a cikin mu haka, kama tsakanin mu nake son magana yau ga irin abin da ya jima yana faruwa, har ma yanzu ma yana faruwa. Wannan abin da ba wani abu ne ba, abu ne wanda kowa san shi. Kamar ga iri yadda muke hitowa muna nuna kamar ra'ayinmu akan wa'insu, za ka isko wani yana ra'ayin Bazoum, wani yana ra'ayin CNSP, wannan shi kuma yana ra'ayin Mahamadou Issoufou. Haka isko kuma wani ma shi ma kamar ya yi tara, shi ma shi na ra'ayin wani. To, abin da dai nake so dai mu sani da shi ne, wayan ga da muke ra'ayi dukkanin su Nigerian ne, kuma dukkanin su kowane ya samu mulki yana ƙoƙari ne shiga ya taimaka ma ƙasa ga irin tashi gudunmuwa wadda ya ga shi na iya basuwa. Saboda bai yi ne a ce mutum ya yi mulki wai jama'a kowane ya moru da shi 100 bisa 100, wannan bashi kuma ba zai yi ba. Abu ne wanda mai kamar sabu ne a ce mutum ya yi mulki wai a ce duka al'umma ƙasa kowa ya moru da shi kuma kowane ya ji daɗin mulki ne, wannan bashi. Kinan me mu bar san ma muna ma yaudar kanmu ba. Sai kuma na biyu, ga iri yadda ni ina ra'ayin wani, kuma sai in faki da kamar ra'ayin shi ina suka wani ko kuma ina zagin wani. Ma'ana mi? Misali zan baku. Ni yanzu ina ra'ayin ban gashi haka kamar CNSP hakan ga. Sai ya hito ina zagin Bazoum ko kuma ina zagin Mahamadou Issoufou. To da wani hankali na wanga? Ni na je na kame nawa ra'ayi, ban sa a zage shi. In ka zage shi in rama, ni kuma ina zagin na wani.
Nan ma ya kamata a ce mu tsaya mu duba mu gani. Shi zagi na mutum, ka yi kana zagi ra'ayin wani, wannan ba shi ne solution ba. Asali ma tsakanin ƙarshe yana iya kawo maka wani sa'in sa, wani rikici, wani faɗa, wani ma zage-zage. Kinan ni ana ganin wa'yan gade dukkaninsu suna yi na saboda ƙasa. In ma wani abu ne, wa'ancin sun mulke mu su wuce, in mu so in gan mu suna daga cikin jerin shugabanninmu, kuma sun bar wani tambari cikin Nijar wanda sai duniya ta wace akwai shi. Da akwai wani aiki wanda mutum ya yi da an dibe sai an ji aiki wanga wannan ya yi shi lokaci kaza. Kinan ka ko nan mami ya bar tarihi. Shi mulki abu ne wanda adda wuya. Wallahi inda mun san wuya wadda a cikin mulki ko wallahi wani ko an ce mutu muna abin gama critique, wallahi wallahi ba za mu yi ba. Ina muku fata alheri, Ubangiji Allah ya ƙara ba ƙasar zaman lahiya kuma ya ƙara kawo mana cigaba amfani. Fata alheri.
S'il vous plaît, peuple de l'AES, partagez-moi cette vidéo massivement. Je profite de cette occasion pour adresser mes félicitations à toute la population du Burkina Faso. Bonne fête de l'indépendance. Pendant la cérémonie, nous avons vu une femme battante, courageuse, parachuteuse qui vient de faire un atterrissage incroyable. Sachez que nous sommes du cœur, nous, peuple du Niger, avec vous. Nous formons un seul peuple. Vive Ibrahim Traoré, vive Assimi Goïta, vive Abdourahamane Tiani. La lutte continue jusqu'à la libération de nos trois pays, y compris de l'Afrique entière. Vive l'AES. Dites-moi vos avis en commentaire, mes chers frères de l'AES. Que Dieu soit avec nous. Big up à vous tous.